Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkam da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zawarci, mallakar Mrs. Sadauki. Sai da za su tafi ne na fita don yi musu sallama. Ba za ki yi wa amarya ta kyautar komai ba? Cikin gajiya da salon rainin sa na ce, "Eh, ba zan bayar ba ɗin. Ba dai amaryar ka ba. Uwar amarya." Ke Khalid ya min tsawa, sai kuma ya dubi Sharif abokina, mu je. Haka suka fice, ni kuma na zauna zuciyata na suya. Da ya dawo haka ya tasa ni gaba yana faman yi min faɗa, ban da haƙuri kuma ban da kunya, har da ba da misali da ita budurwar Sharif ɗin. Wai tsabar kunya kasa cin abinci ta yi. Daren nan dai ba mu yi shi cikin daɗi ba. Washe gari da ihun yaya Khalid na tashi, akan kaf kayansa na zuwa aiki sun yi dauɗa ban wanke ba. Ni kuwa cike da mamaki nake dubansa, don kuwa dukkansu sai da na wanke na goge. Allah yaya Khalid, na wanke su. Hannu ya sa ya buge min baki har sai da ya fasa. Abinda na kasa jura kenan, na ɗaga masa murya tare da nuna shi da yatsa ina cewa, wannan shine na farko kuma na ƙarshe da zaka sa hannu ka dake ni. Ba a haifo ni ba don wani ƙaton banza ya dinga jibgata ba. Kaya ne na wanke su, kuma ai niyya ta ce yasa nake wankewa. To daga yau ban sake yi, ka wanke da kanka. Eh, lallai wuyanki ya isa yanka Basirat. Ni Khalid yau ni kike nunawa da yatsa? Eh ɗin ubana ne kai? Ya waro ido ya ce, rashin kunyar taki har ya kai haka? Kin kuwa san matsayina a wurinki? Ina ce dai miji ne, kuma miji ba uba ba ne. Ballantana na ce ban iya rabuwa da kai. Alamu sun nuna kin gaji da aure na. Eh, in kuma ka ji haushi sai ka sake ni. Ai na ga alamun hakan. Kuma in baki bi ni a sannu ba, wallahi kin kusa kama layin zawarawa. To sai me? Zawarci ai ba gare ni farau ba, ga iyayenmu muka gani. Zuwa wannan lokacin na san na ƙure yaya Khalid. Kawai ya ɗauke ni da mari har biyu yana cewa, wato da Amina kike? Ita bazawara? Kina ji na Sairat, ki haɗa kayanki ki bar min gidana tunda iskancin naki ya wuce ni ya kai har ga uwar da ta kawo ni duniya. Sai ya watso min kuɗi, ki je ki shiga mota ta ƙarfe 9, in kuma kin isa sai ki wuce gidan matar aure ba wurin bazawara ba. Yana gama faɗa ya fice. Wani irin tsoro ne ya dirar min, sai yanzu nake ganin laifina da na biye masa. Ina kuka ina ƙari na kwashi kuɗin. Tsinke ban ɗauka ba, iya wayar hannu kawai na fita da ita. Sai da na rufe ko ina kafin na je na shiga taxi zuwa gidan bus. Na ciri takardar 'yan bulaguro, sai da na yi wajen awa ɗaya kafin motar mu ta tashi. Kuka na soma yi ina tuna ranar da za a kawo ni nan. Aure duka wata ɗaya amma gashi miji ya kore ni silar mugun aboki. Da ƙyar na iya samun abin da na saka wa cikina, sai bayan sallar magariba motar mu ta kai Zindar. Kalaman yaya Khalid suka dawo min, sai da na auna su da kyau sannan na fahimci me yake nufi, wato kar na je gun amminsa na tafi gun mama. Sai da na saka kati sannan na kira mama, ko gaishe ta ban yi ba, na ce, mama wace unguwa kike? Ban gane wace unguwa nake ba. Ina Zindar ne yanzu na shigo. Lafiya? Ban ba ta amsa ba sai kuka da na fashe mata da shi. Kina ina ne yanzu? Da ƙyar na sanar da ita. An ɗauki lokaci kafin ta zo ta ɗauke ni. Kanzil bata ce min ba har muka isa gida. Nan na ga gidanta mai shegen kyawu. Wanka ta umarce ni na je na yi. Bayan na gama ne kuma na soma neman kayan da zan saka banda. Zaninta na ɗaura na saka hijabinta. Abinci ta zuba min na ci na ƙoshi. Sannan ta nemi ba'asi kamar famfo haka na soma zuba, babu abin da na ɓoye mata har baccin da nake yi a makaranta da kuma barin zuwa da na yi. A gabana ta ɗauki waya ta kira Ammi ta sanar da ita, amma da alamu ma kamar tuntuni ita Ammin ta sani, duba da yanayin da take ba ta amsar a daƙile. Mama ta ajiye waya tana cewa, sai da cikin faɗa min gaskiya, da gaskiya da keki? A yanayin yadda na ji gwaggo, da alamu Khalid ya sanar da ita, kuma ina ga ke ce mai laifin. Hawaye kawai na soma gogewa. Muna a haka sai ga mijinta ya shigo. Na gaishe shi cike da ladabi, ya amsa cikin kamala. Mama ta yi masa bayanin cewa ni ce ita, amma bata sanar da shi matsalar da ta kawo ni nan ba. Wani ɗaki mama ta kai ni bayan na yi sallah na haye katifar sai baccin gajiya. Tsakar dare yunwa ta tashe ni, haka na fita domin sama wa kaina abinci. Amma ashe rabon na yi mugun ji ne. A yanayin sautin da ke fitowa a ɗakin mama na fahimci komai.
Sai mamaki nake yadda mijin nata ke faɗar abubuwa masu cike da abin kunya. Jikina har rawa yake. Na shiga kicin na zuba abincin cikin sauri, na ci na ƙoshi, na sha ruwa na koma. Yanzu ma da na ratsa ta falo haka na yi ta jin sautin su. Da na koma ɗaki sai bacci ya ƙaurace wa idona. Wata irin kewar Yaya Khalid ce nake ji, babu abin da nake buƙata irin na samu kaina a tare da shi. Na haye katifa tare da curewa wuri guda. Da na duba waya ƙarfe 3 dare. Moment ɗinmu da shi duk ya dawo min da yanzu ina gida muna second round ne, saboda mijina jarumi ne. Haka na yi ta tunani har bacci ya ɗauke ni mai cike da mafarkinsa. Washe gari sai na ji kunyar mama, sai nake ganin kamar za ta gane na ji sirrinsu, amma a haka muka wuni tare da ita. Lokaci zuwa lokaci ina kama ta tana kallo na. Da na tambaye ta lafiya kuma bata sanar da ni ba. Sati guda cir na yi a gidan mama, ko sau ɗaya Yayi Khalid bai kira ni ba. Haka ita ma Ami, yayin da kuma mama ta ce mu zuba musu ido mu gani. Duk dare na Allah sai na tashi na ci abinci saboda azababbiyar yunwa. Kwana 2 da mijin mama bai gidan, cikin hankali kwance na yi shi, amma da zarar girki ya dawo hannunta sai na ci abin da ya fi ƙarfin kunne na. Yau ma girkin mama ne kamar yadda lissafi ya ba da. Tun safe ta fito kasuwa. Ina zaune muna waya da ƙawata Maryam, nake ce mata wallahi filin ya sha mini kai, kin ga kuma har yanzu ba sa maganar komawa ta ɗaki na. Ta ƙyaƙyace da dariya ta ce, to fa nan yaji ne kika yi, ina to da auren ne ya mutu. Kin ga wannan ma na ɗaya daga cikin ƙalubalen da zawarawa ke fuskanta. Lokacin da kina budurwa baki san namiji ba, hankalinki kwance yake, saɓanin in kin taɓa aure kina zawarci. Ke ma da laifinki a ciki, baki tsaya kin yi dogon bincike ba kika kwaso jiki kika dawo. Ni na fi zargin ma budurwar Sharif ɗin, tunda kin ce matsafiya ce. Baki tunanin ko ita ce ta haɗa muku tuggu? Maryam ta faɗa. Kasancewar na kasa jure baƙin cikin da nake ciki, na sanar da ita damuwata. Shiru na yi na soma nazari, tabbas sai yanzu na fahimta haka. Zan ƙara yin dogon nazari, amma don Allah ki faɗa min abin da zan sha don na bar jin filin. Kin san Allah ji nake kamar na yi fiffike na je. Ban ji shigowarsa ba sai ganin sa na yi tsakiyar falo. Da sauri na ce, ina kwana Abba? Lafiya lau baby, ina mamar taki? Alhaji ya faɗa yana murmushi. Ta tafi kasuwa, na ba su amsa. Tun ɗazu? A'a, bata jima da fita ba. To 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 to, ki kawo min ruwa masu ɗan sanyi don Allah. Sai yayi gaba ya shiga ɗakin mama. Kicin na shiga na ɗauko gorar ruwa da kuma kofi. Na yi sallama, bayan ya amsa sai na shiga. Da sauri na sinne kai ganin sa babu riga. Na ajiye ruwan ina shirin tafiya sai na ji yana cewa, mijinki soja ne? Da mamakin abin da ya kawo tambayar na juyo, amma yadda ya yi mugun ƙure ni da ido ya sa na yi saurin gyaɗa kai. Ya washe baki ya ce, a dole ai akwai su da iya lamura kam. Ni dai fitowa na yi na bar masa ɗakin, ban kuma ɗauki abin da muhimmanci ba, na wuce ɗakina. Ina ƙoƙarin maida wa Maryam kiran aka turo ƙofa. Na ɗaga kai sai na ga Alhaji ne. Da sauri na miƙe ina cewa, wani abu kake buƙata ko abinci? Bari na je na haɗa. Ito abincin ne, sai dai kuma ban sani ba ko na samu. Jira na je, na faɗa ina ajiye wayar. Na je zan fita amma ya ɗan tare hanya da zan wuce, har sai da jikinmu ya gogi da na juna. Kicin na shiga na haɗa masa indomi, ina jin muryarsa yana cewa, in kin gama ki kai min ɗakin mamarki, zan shiga wanka. Ina tsaka da girkin mama ta dawo. Na yi mata sannu da zuwa, ta bani kayan da ta sayo min har da mangwaro. Na karɓa, yawuna na tsinkewa, ko wanke shi ban yi ba. Na ɗauki guda ina sha. Mama ta yi murmushi ta wuce ɗakinta. Ina shiga kicin na sauke indomi na koma ɗakina da tunanin mama za ta zo ta zuba masa. Wannan ranar haka na ta shan mangwaro wanda ya fi min daɗi irin mai tsamin nan. Abinci ma ban ci wani na kirki ba. Da dare kafin na shiga ɗaki sai da na zuba wani a kula na wuce da shi. Gudun kar na fito tsakar dare, bayan na yi wanka na shirya na haye katifa na ɗauki wayata ina kallon hoton Yaya Khalid da wannan bacci ya ɗauke ni. Numfashi na ne na soma jin yana ƙoƙarin tsayawa. Ina buɗe ido na ga mijin mama Alhaji ne ke ta ƙoƙarin kissing ɗina. Ban san inda na aro ƙarfin ture shi ba. Jikina na rawa nake kallon sa, yayin da shi kuma ya soma raba kansa da sutura yana cewa, ki zo mu rufa wa juna asiri, babu wanda zai ji har mamarki. Kin ga tana can tana bacci. Na saka mata magani har mu yi.
Mu gama ba za ta tashi ba. Ƙofa na nufa da gudu, sai na ji ta rufe gam da ki. Alhaji ya nufo ni gadan-gadan, nan muka shiga zaga ɗaki har Allah ya sa na ɗauki wayata ina cewa wallahi zan kira 'yan sanda in ka matsa min. Ban rufe baki ba kiran Yaya Khalid ya shigo wayata. A karan farko kenan tun bayan zuwa na. Hannuna na rawa na soma ƙoƙarin ɗaukar kiran, sai na ji Alhaji ya tafko ni wanda ya yi daidai da jan yatsa na da na yi kan screen na ɗauki kiran. Yana ƙoƙarin haɗe bakina da nasa, sai dai irin girgizar da ɗakin ya ɗauka ya sa ya sake ni dan dole. Tamkar jirgin leda haka ɗakin ke juyawa kafin windo ɗin ta buɗe da ƙarfi, da idona na ga wannan tsuntsuwar. Wata irin bangaza ta yi wa Alhaji da fuffukenta na hagu, yayin da kuma ta jawo ni da na dama. Daga nan ban sake sanin abin da ya faru ba, sai gani na na yi kwance kan gado, gadon kuma na ɗakina, ga Yaya Khalid ya yi tsaye kaina ya harɗe dukkan hannuwansa. Ido na lumshe na sake buɗe su. Eh, tabbas gaske ne. Na fara ƙoƙarin tashi zaune, da sauri ya zo ya jawo ni jikinsa. Haske na ga yana fita daga cikin rigarsa, a haka ma ina iya ganin tambarin masarautarsu da ke ta ba da hasken, zanensa kuma ya fito raɗau. Cikin ido nake kallonsa masu ɗauke da ɗimbin tambayoyi. Kyakkyawan masauki ya yi min a ƙirjinsa yana shafar bayana. Sai yanzu na lura da alamu ma har wanka ya yi min, ya canza min kaya. A hankali na soma yi masa kuka, bai ce min komai ba sai wutar lantarki da ya kashe. A yau za su gwangwaje ƙauna wacce alƙalami ya yi kaɗan ya rubuta ta. Da za a tambaye ni zan iya cewa wannan daren ya fi yi min daɗi sau dubu a kan darenmu na farko. Ba don komai ba sai don ya kafa tarihi ne mai ɗumbin yawa. Yaya Khalid ya zama gwarzo kuma sadaukin zuciyata. Sosai yau ya yi matuƙar ƙoƙari wurin shayar da ni zumar ƙauna. Wasu abubuwan ban ma san da su ba sai a yau, kuma a karon farko ya kai ni fagen ƙarshe wanda kowace mace ke fatan zuwa saboda muhimmancinsa da kuma zallan lagwadin shi. Kan ƙirjinsa naye ya ja mana blanket, ba don niyyar yin bacci ba sai don mu baiwa juna labari irin yadda muka yi kewar juna. Duk da gangar jikinmu da ruhi tuni sun fahimta, amma faɗar ma a baki tana da nata muhimmanci. Duk abin da nake yi miki fa da sani na nake yin sa, duk da shawarar Sharif ce, amma ni ban yi don cutar da ke ba. Sairat, a kaf abokaina na fi son Sharif, sai dai na fahimci yana yi min hassada, ba wai tun a gare ki ba, a'a, komai ne in zan yi sai ya kushe shi. Ina so ki kawar da kai ga duk abin da zai yi miki, ko da yake yanzu zai rage tun da ya yi aure. Har an yi auren? Na katse shi, sai da ya yi dariya kafin ya ce wai ba kuma ko sati guda ba su yi ba da sanin juna, amma har ya aure ta. Ai auren gida ne ko? A'a wallahi, auren kece raini ne yayi, saboda a ce matarsa ta fitawa, shine ya je can ya nemo bafulatanar nan. Shiru nan ina tunani ko dai na sanar da Yaya Khalid matar abokinsa matsafiya ce. Na sani ai, ba sai kin faɗa min ba. Na ji muryarsa kamar fa a zuci na yi magana. Kina kwance kan sarƙata kuma ya bani amsa. Kana da fawa ne Yaya Khalid? Eh, yau dai na so maganin zahiri. Tun bayan tafiyar ki na shiga kunci na kaɗaici, da na kira Ammi na shaida mata komai shine ta ce min in na kira ki Allah ya isa, na jira in lokacin dawowar ki yayi zan kira ki. To kullum haka nake fita a gari in yi ta tunani ina shawagi. Yau kawai sai na ji ana raya min kina cikin matsala, kawai sai na kira ki ina cikin wannan tashin hankalin domin kin ɗauka amma baki magana sai ihun neman taimako. Sai kawai ganin tsuntsuwar nan na yi ta dira a gabana. A daidai kuma wannan lokacin sarƙar wuyana ta fita ta koma a wuyan tsuntsuwar. Sai da yadda dai kika san wani jinnu haka gangar jikina ta koma hayaƙi na shiga cikin tsuntsuwar. Duk da ina a siffarta amma tunani nawa ne. Haka na soma shawagi sararin samaniya har na isa Zindar na je na ceto ki. Hasken ɗakin na kunna ina mai tashi zaune ina dubansa, shi ma ya yi zaune tare da cewa sai da wannan ɗin ma duk tsafi ne na sani. Masarautar mu na da wutar sha'ani da kuma haɗari. Su tsafin nasu mai haɗi ne da ayoyin Alƙur'ani, da su ne suke amfani sai su juya su. Kin san duk aikin da za a saɓa wa Ubangiji sosai ya fi tasiri. Ban san wa ya ƙirƙiri sarƙar nan ba, amma ko ma wane ne matsafi ne, sai dai ban san dalilinsa Ba. Na baiwa Anna ta ita. Wace ce Anna? Na jefo masa tambayar ina kafe shi da ido. Ta rasu tun ina ƙarami. Malama ta ce ta farko kafin kuma na koma ga ta biyun, wato Ammi. Na saki murmushi don na fahimci zuwa yanzu Yaya Khalid ya san da Ammi ba ita ce ta haife shi ba, amma yana jin kunyar faɗar wata ce uwarsa. Ya jawo ni a jiki yana mai cewa, "Kin ga, zo ki kwanta, gobe fa asibitin ku. Ta ce za a tura ku ƙauyuka domin gudanar da exam ɗinku na ƙarshe, za ku yi wata 3." Na tura baki ina cewa ni fa ban son zuwa ƙauye. Ya yi murmushi ya ce, "Kin san da kuwa garin su Fatima za a kai ku, wato sai." Wace ce Fatima? Matar Sharif. Daga nan ban sake ce masa komai ba. Muka yi shiru a haka bacci ya ɗauke mu. Washe gari bayan sallar asuba sai da Yaya Khalid ya kai ni shimfiɗa muka ƙara kwasar ɗimbin lada kafin mu shirya tsaf. Yau Shiram ya zo ya ɗauke mu. Muna tafe suna hirar walimar bikin Sharif, inda Shiram ke cewa kamar dangin mayu, 'yan matan amarya duk suka cinye naman rago wajen biyu suka bar mu da lemo. Wannan abu na ban takaici har yanzu. A kunyar da Sharif ke ƙaurin matarsa na da ita a ranar sai ta shayar da shi giyar mamaki. Dubi dan Allah yadda ta yi ta rawa tana yarfa hannu, sai suka kyakyace da dariya. Da muka isa can makaranta sai muka tarar ana talo da trolling ɗalibai. Yayi Khalid ya ce, "Wai ana nufin in sun tafi sai sun yi wata 3 za su dawo ko me?" Eh mana, tun farko sai da na so na tambaye ka ita sai da taka za ta je babu kaya, sai kuma dai na yi shiru, cewar Shirem. To mu koma a haɗo, amma abokina ka san dai an shiga haƙƙina ko ni dai a tafi da ni. Shirem ya ɗan rage murya, ban ji me ya ce ba, na dai ga Yaya Khalid na kallo na ta madubi. A hanya ya saya mini abinci ya ce na ci, ban kawo komai a raina ba, na ci na ƙoshi. Da muka isa gida na sha ruwa sannan ya taya ni zaɓar kaya. Bayan mun gama ne ya wani langwabar da kai, "Ki zo ki ɗan sallame ni, kin ga yanzu in kin tafi shikenan sai an ɗau lokaci." Da ɓata rai tare da soma ƙunƙuni, "Dan Allah ni dai mu je, kar a tafi a bar ni." "Haba sai da tsina, ki tausaya wa yayinki mana." Haka yi ta min daɗin baki har na yarda. Bayan mun gama muka yi wanka muka sake sabon shiri. Sai da ya ɗauki waya ya kira Shirem sannan ya zo ya ɗauke mu. Ko da muka je makaranta tuni motocin farko sun tafi, ashe garuruwa ne za a watsa mu. Na yi tunanin duk a can sai ɗin za mu ji. "Zan je ƙarshen week na kai miki abubuwan buƙata. Kin ga wasu nan Shirem ya siyo miki. Ki kula da kanki banda zama da yunwa. Ki dinga tofe min cikina da addu'a. Na ji an ce garin akwai mayu da yawa." Yaya Khalid ke faɗa har da saka hannunsa cikin hijabi na yana shafar ƙasan marata. "Yaya Khalid, ana kallon mu fa." "Ka bari dan Allah," na faɗa ina son janye masa hannu. Idonsa ya tsira min waɗanda tuni sun canza kala. Murya can ƙasa yake cewa, "Dan Allah mu koma mota. Allah sai da zan yi kewarki sosai. Ke na ga kamar murna ma kike yi. Cikin jikinki duk ya ƙara miki." Bakinsa na toshe saboda yadda yake maganar nan ni ma tsumani yake. Kiss ya yi min kafin ya bani kuɗi masu yawa sannan ya ja ni har izuwa motar da za mu shiga. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Zawarci.
Ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.